Assalamu alaikum masu bibiya na a wannan tasha tawa mai albarka. To, a cikin wannan bidiyon yau zan yi bayani ne kan yadda za a bi domin amsa tambaya da Chevening, wato tambaya na uku, wanda kuma an yi ta ne akan course da mutum yake so ya karanta a matakin masters da kuma yanayin da course din yake da alaka da abubuwan da gwamnatin Birtaniya ko UK suka fi ba muhimmanci a ƙasan da mutum yake ciki. Mafiya yawa daga cikin masu kallo za su kasance mutane ne daga Najeriya, don haka ana so ne ka amsa wannan tambayan ta hanyar la'akari da abubuwan da gwamnatin Birtaniya suka fi mayar da hankali a kansu a Najeriya, ko kuma ce a cikin harkan da ya shafi hulɗansu da Najeriya. Kar a manta, a koda yaushe kafin na yi nisa cikin wannan bidiyon, ina so in tunatar mana da cewa ni ba ma'aikacin Foreign Commonwealth and Development Office bane ko kuma Chevening Scholarship, kuma ni ba Chevening Scholar bane. Abubuwan da zan faɗa a wannan bidiyon abubuwan da suka shafi ra'ayina da kuma fahimta na game da hanyoyin da za a iya bi domin amsa tambayoyin da Chevening suke yi wa masu neman scholarship ɗinsu. A yau na zo muku ne da hanyoyin da ake bi domin amsa tambayar Chevening na uku, wanda take neman da mai neman scholarship ɗin ya yi bayani akan course da yake so ya karanta a matakin masters da kuma yanayin yanda course ɗin da abin da course ɗin yake karantarwa ya alakantu da abubuwan da gwamnatin Birtaniya ta ba da muhimmanci alakanta da Najeriya, ko kuma abin da ta ba da muhimmanci a ayyukan da take gabatarwa a Najeriya. Da dama daga cikin masu kallo na za su kasance mutane ne waɗanda suka fito daga Najeriya, don haka yawancin bayanan da zan rinƙa da misalan da zan rinƙa haɗawa ne da Najeriya domin isar da fahimta cikin zukatan mutane. To, za mu fara da tambayan farko. Tambayan farko dai a wannan scholarship application ɗin na Chevening na cewa ne a cikin harshen Turanci, "Explain your first choice of course and university. Please relate your answer to one of the UK priority areas for Chevening as referenced on the Chevening website." Sun ma ba da shafin da za a iya shiga domin ganin bayanai na abubuwan da gwamnatin Birtaniya suka ba muhimmanci, kuma abubuwan suna nan, bayanai ne masu ɗan yawa. Wani lokacin akan sa su rukuni-rukuni a matakin ƙasa da ƙasa, kamar kowane ƙasa da kuma irin yanayin alakanta da gwamnatin Birtaniya da kuma muhimmancin da aka bayar a wannan alakan, wato kama abin da aka fi mayar da hankali a kansu a cikin wannan alakan wanda kusan za a iya cewa gwamnatin Birtaniya take jagorantarsa. Wajen amsa wannan tambayan, kar a manta kuma sun ɗan yi ƙarin bayani. Ƙarin bayanin da kuma suka yi shine sun ɗan yi sakin layi kusan guda huɗu, inda na farko suke cewa, "What is the specific priority area you wish to address?" Wato kamar kenan wani maudu'i ne a cikin abubuwan da hulɗan ƙasanka da Birtaniya ke ba muhimmanci kake ganin cewa course da kake so ka karanta da kuma abubuwan da ka sa a gaba za su iya alakantuwa da su ko kuma za su yi musu amfani. Na biyu kuma suka ce a cikin tambayan, wato kenan suna nufin har ila yau, "How will your chosen course equip you to contribute to addressing this theme?" Wato kenan in ka samo maudu'in, ta yaya course da ka zaba zai taimake ka wajen ba da naka gudunmawa akan wannan maudu'in? Sai abu na uku da suke so ya fito a cikin amsoshinka shine, "Why have you selected your particular university in the UK?" Me yasa ka zaɓi jami'an da ka ke muradin zuwa a Birtaniya? University of York ne, Brunel ne, London School of Economics ne, Oxford ne, Cambridge, Edinburgh ne ko St Andrews, ko kuma University of Brighton ko Sussex? Suna so ka dan musu bayani akan abin da yasa ka zaɓi wannan makarantar. Bayan nan sakin layi na huɗu suka ce, "How do you plan to immediately apply the knowledge or skills you will gain after your studies?" Wato abubuwan da zaka je ka koya idan ka je kai wannan degree na masters din, ta yaya zaka aiwatar da su a ayyukan da zaka zo ka rinka yi a gaba in ka dawo gida Nigeria? Kar mu manta, scholarship na Chevening ana buƙatar duk wanda ya samu wannan scholarship din, duk abin da ya karanta, komai irin abin da ya cimma yayin da yake karatu a Birtaniya, ana buƙatan sa da ya dawo, ko ana buƙatan ta ta dawo gida tana kammala karatunta domin ta zo ta akalla ta shafe kamar shekaru 2 tana aiwatar da da dama daga cikin abubuwa da ta yi alkawari ko ta alkawaranta cewa za ta cimma ta hanyar samar da mafita da sauƙi da sauyi a ƙasanta ko a ƙasan shi. Duk wanda ya nemi Chevening ana buƙatan yayi wannan. Akwai ƙa'idoji da yawa na duk wanda ya zo ya ce bai zai dawo ba, sai a je a yi bincike a shafin su domin a gane mene hakan yake kaiwa. Amma dai a hakikanin gaskiya a tsari shine duk wanda ya samu Chevening scholarship ya je wannan karatun, ana buƙatar sai da dawo gida, kuma da dama daga cikin wanda suka je suka wannan karatun gida suke dawo. Hasali ma shine tsarin dokan, bin dokan shine mutum ya dawo gida domin ya aiwatar da abubuwan da Chevening suke buƙata su ga cewa ya aiwatar, wanda za su kawo sauyi da ci gaba a ƙasarsa. To, domin amsa wannan tambayan a gurguje, zan iya cewa akwai hanyoyin da zaka bi, kuma kar mu manta da cewa fa ana so a amsa tambayoyin nan ne kawai cikin kalmomi 100 zuwa 300 ya wadatar. Don haka nutsuwa mutum zai yi bincike ya fahimci tambayan. Daɗin abin ma shine an riga da an samar da kaman maudu'ai waɗanda ake so ya zama sun fito a cikin bayanan da kowa zai, don haka abin ya zo da sauƙi, kuma su ne waɗannan abubuwan da na gama bayanin su yanzu. To, na farko dai, domin yin yunƙuri wanda zai kai ka ga rubuta essay, ko in ce kasida ko ansa wanda Zai fitar da duka waɗannan maudu'an da suke so su gani a cikin amsoshinka. Hanyoyin da zaka bi na farko shine ka ɗan yi bincike akan Birtaniya ta hanyar shiga shafukanta, ko in ce shafuka na gwamnatinta da kuma ɓangaren gwamnati, ko in ce ya department na gwamnatin ko sashi na gwamnatinsu wanda yake tafiyar da ayyukan da ya shafi hulɗa na ƙasashe da ƙasashe ko ƙasa da ƙasa, cewa da kamar Foreign Commonwealth and Development Office kenan, wanda su ne suke ɗaukar nauyin Chevening Scholarship. Idan aka shiga wannan wajen, akwai bayanai da yawa da za a karanta. Kar mutum ya ce ya kiɗime ko ta kiɗime, bata san me za ta yi ba. Mutum nutsuwa yake buƙata. Masters kake so ko kike so ku je ku yi a Birtaniya, masters ɗin su karatu ne wanda yake buƙatar mutum ya sa hankalinsa, ya sa nutsuwarsa wajen gudanar da bincike da karanta abubuwa ko yawansu domin ya zaƙulo ilimin da yake buƙata, domin ya samu ya rubuta abin da za a fahimce shi. Don hakan aka shiga wannan shafin gwamnatin, za a iya ganin bayanai da yawa. Kuma an tashi za a iya shiga shafuka daban-daban da duk dai suke da alaka da kamar gwamnatin Birtaniya da kuma alakanta da ƙasar Najeriya, don duk wani abin zai taimaka wajen samun fahimta da kuma kamar fitila na abubuwan da suke aiwatarwa a Najeriya. Sanadiyan haka kuma ni kaina kafin ne wannan bidiyon, ni ma na ɗan yi nazari, na yi nazari da yawa akan abubuwan da gwamnatin Birtaniya ko Foreign Commonwealth and Development Office suke gabatarwa a Najeriya, ko kuma cikin hulɗa da Najeriya suke gabatarwa a ƙasar Najeriya domin kawo ci gaba. Kuma daga ciki abin da na fahimta shine cewa waɗannan kamar hulɗansu kusan ya kasu ne shi ma har ila yau cikin kamar maudu'ai kusan guda shida, wanda a taƙaice daga cikinsu akwai abin da ya shafi kamar bunƙasan tattalin arziki da samar da ayyukan yi ta hanyar bunƙasa kasuwanci, zuba jari da kuma haɗaka. Akwai kamar abin da ya shafi enhanced national security cooperation, wato kamar haɗin kai domin samar da tsaro na ƙasa gabaki ɗaya wanda ake yin hulɗa a kansa, ciki da kamar kare ƙasa haka da sauransu, wato defense kenan, ba kai tsaron cikin gida ba amma da kare ƙasa ta waje. Akwai abin da ya shafi kamar ƙaura ko kamar yawace yawace da bani adama ko bil adama ko jama'a suke yi wani lokacin daga ƙasashe zuwa ƙasashe. Kuma a cikin wannan maudu'in har ila yau akwai abin da ya shafi kamar tafiyar da kamar doka da oda, wato kamar kenan tsarin shari'a kenan za a ce na doka na ƙasa nake nufi, abin da ya shafi justice kenan a nan fassaran kenan, da kuma abin da ya shafi harkokin cikin gida, wato home affairs, ta hanyar samar da kafofi kamar na tattaunawa da fahimtar juna da tuntuɓa da kuma mutunta 'yan ƙasa domin samar da tsaro. Wannan yana ciki. Abu na huɗu a cikinsu shine ƙarfafa haɗaka na ƙasa da ƙasa ko na ƙasashe domin samar da fahimta don magance irin ƙalubale da ƙasashe suke fuskanta. Na biyar, abubuwa da suka shafi har ila yau haɗaka wanda yake da mayar da hankali wajen ƙarfafa kamar abin da ya shafi yin abu yadda ya kamata, yin abu yadda ya dace, bin tsari, bin ƙa'ida wajen tafiyar da kuɗaɗe ko tallafi da ƙasashe kamar Birtaniya da sauran takwarorinsu sukan ba wa ƙasashe masu tasowa kamar Najeriya domin samar da sauƙi da sauyi a cikin gida. Abu na shida kuma akwai bunƙasa al'ummomi, walau waɗanda suke cikin gida da waɗanda musamman suke ƙasashen waje, ta hanyar samar da haɗaka ko alaƙa tsakaninsu domin samar da abubuwan more rayuwa ko sauƙi ko sauyi a rayuwa wanda kuma zai kasance mai ɗaurewa. A dunkule waɗannan abubuwan su ne kamar abubuwan da gwamnatin Birtaniya kusan a dai wannan lokaci da muke bayani suka mayar da hankali a kai. Akwai ƙarin bayani da yawa a kai, ya rage ga naku ku je yi nazari ku gaggano su. Amma ko a ɗan wannan bayanin da na yi, ga waɗanda suke da kamar experience ko suke da buɗin ido ko wayewan kai akan yadda ake tafi da irin waɗannan tsare-tsaren, daga maudu'an da na faɗa za su ma iya gane irin abubuwan da zai iya yiwuwa yake faɗowa ciki. Amma a koda yaushe karatun da mutum zai yi ko zaki zai ba ku daman ya zama kun samu dalilai na hakika, ko kuma in ce misalai na hakika na abin da yanzu haka ma ana gabatar da shi. Wasu kuma watakila kawai saboda rashin karanta abubuwa ne da rashin buɗewan ido akan yadda abubuwa suke tafiya. Amma wannan sai ka zo wajen aikin kuma sai ka gashi akwai abin da kuke wanda yana da alaka da irin wannan ayyukan da gwamnatin Birtaniya suke bunƙasawa a Najeriya, wanda kuma zai taimakon ka a nan wajen amsa wannan tambayan. Kasancewar mun riga da mun fahimci wannan, mu shige cikin hanyoyin da zaka bi domin amsa tambayan. Bayan ka yi wannan nazarin, ka fahimci abubuwan da na bayani akan su nan, sai ka ko sai ki duba ki tantance irin ayyukan da suke yin, domin an sun faɗi abin na dunkule batun bunƙasa ayyukan yi, sai ka samu akwai wani shiri da suke da shi, walau na koya mata sana'o'i ne, walau na koya masu koyar da mutane sana'a ne da abin da ya shafi kasuwanci wanda zai samar da ayyukan yi. Duk idan aka zurfafa bincike za a iya fara zaƙulo kamar shirye-shirye Na hakika waɗanda su ne abin da ake domin cimma waɗannan muradai wanda na yi bayanin maudu'an. A fahimci wayannan abin, a gano su. Kamar yadda na faɗa, wani lokacin za ku iya gani cewa ma ashe ma'aikatan ku ma tana da alaƙa da abin, ko kuma ku ne ma kuke aiwatar da abin, ku ne wataƙila ba kuma sani ba. Abu na uku, sai ku yi nazari sosai akan course da kuke so ku je ku karanta, tunda zuwa wani lokacin mai yiwuwa ku riga da kun zaɓi course da kuke so ku karanta na masters ɗin. A nan wajen, tunda ku riga da kun sani, to kun ga shikenan ai, sai ku ƙara nazari ne kawai, tunda yanzu duk da cewa kun zaɓi course saboda kun san shine abin da kuka fi ƙwarewa kai saboda experience ku da kuma abin da kuke ganin cewa za ku yi cimmawa a gaba, kun karanta. To abin da ake so, sai ku ƙara komawa, ina nufin bayani kenan kun karɓa, tunda kun karanta bayani na wannan course, sai ku ƙara komawa ku duba bayanai dai har ila yau na shi wannan course da kuma kamar tsangayin da sai gabatar da wannan course a makarantar ku. Shin suna da wani kwarewa ne na musamman, ko wani mutumi mai yin wani bincike na musamman, ko wani abu dai wanda yake da wani alaka mafi kusa da abubuwan da gwamnatin Birtaniya take gabatarwa a ƙasan ku? Zurfin tunani ake buƙata daga gare ku wajen yin tunani tsaf, ku gane irin hanyoyin da course da kuke so ku karanta yake da alaka da abubuwan da gwamnatin Birtaniya suka ba da muhimmanci a nan Najeriya, domin ku alakanta wannan burin nakun da kuma ayyukan da kuke so ku gabatar da ilimin da za ku samu daga wannan master's degree din, domin samar da abin da ake buƙata domin tafiyar da irin waɗannan ayyuka din. Bayan nan, abu na ƙarshe shine zan ce ku yi nazari ku ga wani irin abu ne wanda yake da sauƙin aiwatarwa, wanda watakila ma ko babu kuɗi, in dai akwai ilimin da burin aikata aikin, abin zai iya yiwuwa, wanda kuna kammala masters ɗinku, idan kuka dawo gida Najeriya, cikin tsakanin wata 2, 3, 4 zuwa wata 6 za ku iya aiwatar da abun wanda zai nuna cewa lalle lalle juma'a mai kyau na burin da kuka zaina musu kuke so ku cimma da karatun mai girman gaske. Tun daga Laraba na farkon dawowanku, wata 2, 3 ko 6 daga dawowanku, za a gane alamun cewa lalle waɗannan mutane ne waɗanda za su iya cimma waɗannan abubuwan da suka zayyana mana. Domin kada mu manta, za mu je tambaya na gaba, amma yanzu muna mai da hankali ne akan tambaya na uku. Idan kuka yi nazari kuka gane wannan abun, irin kaman aiki da za ku iya gabatarwa wanda zai zama cikin sauƙi amma kuma mai tasiri sosai da iya ƙwarewanku da karatunku da ƙarfin da kuke da shi na faɗa a ji, kuka yi nazari kuka samu wannan aikin, kuka yi tunaninsa, to daga nan sai ku rubuta essay ɗin. Domin rubuta wannan essay ɗin, idan ni ne zan rubuta wannan essay ɗin, abin da kawai zan yi shine, na farko sai in buɗe da bayani mai kama hankali amma kuma takaitacce akan abubuwan da suka sa Najeriya a gaba yanzu haka. A mafi yawancin lokuta zaka ga kuma su ne suke da alaka da abubuwan da ita ma gwamnatin Birtaniya ta ba wa muhimmanci a hulɗanta da Najeriya. Ina yin bayanin wannan abun ta hanyar ɗauko wani abu guda ɗaya, wani maudu'i ɗaya. Misali, kaman so nake na yi masters a economics, ko masters a economic development, ko masters a economic development, ko masters a local economic development, ko kuma wani MSc entrepreneurship and innovation. Duk wani abu da karatu da ya shafi abin da yake da hulɗa da ko alaƙa da tattalin arziki, watakila shi nake so in karanta. Mai yiwuwa na ɗauki maudu'in farkon nan wanda ya shafi bunƙasa tattalin arziki da samar da ayyukan yi, kamar abin da ya shafi watakila entrepreneurship. Kawai in na tsaya a wannan wajen, shikenan, na riga da na yi shimfiɗa akan buƙatu da ake da shi, da Najeriya take da su, da matsalolin da take fama da su, da kuma irin muhimmancin da Birtaniya ta bayar akan wannan buƙatun. Har na gaggano abubuwan da yanzu haka suke gabatarwa domin bunƙasa tattalin arzikin da kuma samar da ayyukan yi da kuma samar da bunƙasan tattalin arziki a gida Najeriya. Na shi ma na ɗan yi bayanin sana, kuma ba kawai zan faɗi abubuwa ba ne duk yanda na ga dama, kawai ina fara research na ganin wani abu mai kama da wani kawai ɗauko sa essay na. A'a, har cikin zuciyanka in kai nazari, kai tunani da kyau, ko kika yi tunani da kyau, sai ku duba ku ga wani aiki ne suke wanda kuna ganin cewa kai, wannan yau fa ko da babu masters na ma, wannan abu ne wanda zan iya taimaka musu da shi. A'a, gashi nan a can suna yin wani training wa mata, suna koya wa mata yanda ake rubuta business plan a Katsina. Wannan abun ai ni ma nakan yi abun nan a gida, sai dai kawai ba a sassan ina yin abun ba ne, amma nakan yi a unguwar mu ai. To ire-iren wayannan ayyukan in an ga, in kuka ga cewa akwai su misali a ciki, shikenan, kun ga kenan a sakin layi na ukun ku a nan sai ku mayar da hankali wajen bayan kun yi bayani kenan akan irin waɗannan ayyukan da suke, maybe ku ɗan ɗauko guda ɗaya ko wanda yake da ƙarfin alaƙa da abin da kuke so ku yi, kawai sai ku yi sauri kuma, amma a nan wajen sai ku samu ku buɗe. Na duk bayanin da za ku yi nan, za ku iya yin shi ma kawai a sakin layin farko. Don haka wajen nuna abin da suka ba muhimmanci a ƙasan ku da kuma irin ayyukan da suke domin nuna muhimmancin da suka ba wannan abun, ina ga sakin layi ɗaya ma na farko ya ishe ku wajen amsa wannan tambayan. A sakin layi na biyu sai ku yi sauri, bayan kun ayyana waɗannan abubuwan, sai ku yi sauri ku soma bayanin yadda ku kuma za ku shigo cikin lamarin ta hanyar bayani akan course da kuke so ku karanta da kuma abin da ya sa kuka zaɓi course ɗin. Kuma abin da za ku musu bayani domin kama hankalinsu shine ku duba course ɗin, Ku duba ku ga, ku yi nazari, ku duba ku ga ku me alakan ku da course, wani abu ne kuke gani a course wanda ku kaɗai kuka gan shi, wanda kuka ga cewa in fa kuka samu kuka karanta course nan kuka dawo gida, za ku iya samar da tasiri kuma za ku iya taimakawa ayyuka ire-iren waɗanda su ma gwamnatin Birtaniya har sun so mu aiwatar da su a Najeriya ta hanyar yin haɗaka da gwamnatin ƙasan ku da wasu kuma ƙungiyoyi ko kuma wasu kamfanonuwa masu alaƙa da irin waɗannan ayyuka ɗin. To a nan sai ku fara ɗauko filla-filla kamar bayanai na abun da mai yiwuwa ku kuka gano ko kuma jami'an ta yi bayani akan abubuwan da wanda ya karanta course yake iya samun ƙwarewa a kai. Sai ku ringa alakanta wannan bayanin da abun da kuke so ku yi in kuka dawo. Sannan kuma a cikin wannan abun ku mayar da hankali sosai wajen bayani akan abubuwa da suka sa wannan makarantar ta zama makaranta ta musamman wanda za su taimake ku wajen cimma wannan burin da kuke da shi na yin tasiri a ƙasan ku domin taimakawa don kawo sauyi da sauƙi a abin da ya shafi kamar bunƙasan tattalin arziki da samar da ayyukan yi. Daga zaran kun yi wannan bayanan, ba za ku wani sha wahala ba wajen nan da nan sai ku faɗi to ga abin da ku kuma kuke so za ku yi in kuka dawo. Mai yiwuwa a wannan wajen ne mutum zai iya cewa, kamar yadda na faɗa a baya, dama mutum shi harkansa shine wajen ƙarfafa mutane, musamman mata, su samar da ayyukan yi wa kansu, su samu a kansu rufin asiri ta hanyar ƙirƙiran kaman kasuwanci ƙanana ƙanana da madaidaita nasu na kansu. Kuma tun a baya kafin ma ka zo fara neman scholarship na, mai yiwuwa watakila kana yin aikin CAC, kakan yi wa mutane rajistan kamfani, kuma daga cikin su irin kamar mata waɗanda ba su da ƙarfi kana ma iya musu aikin kyauta. Inda gaske ne kenan, irin waɗannan bayanan zaka iya yi. To sai ka ce watakila yanzu saboda ka je kai wannan karatun na MSc Entrepreneurship ko MSc Economic Development, kana so ne ka dawo gida domin ka ƙara bunƙasa irin abubuwan da kake domin taimakon mata masu kasuwanci. Misali, da kawai taimakon su kake su rajista, baka iya taimakon su wajen yadda za su yi su yi kasuwancin su yi nasara. Amma yanzu saboda zaka je kai MSc a Entrepreneurship and Innovation, watakila a University of Edinburgh, zaka je ka koyi salo da dama na kasuwanci da yadda ake nemo jari a saka a ƙananan kasuwanci, ta yadda in ka dawo gida, wuce koyawa mata yadda za su yi rajistan CAC ko kamar su rajistan CAC, za ma ka koya musu hanyoyin da za su bi domin samawa kansu kamar jari wanda za su dan aiwatar domin ingantawa da kuma bunƙasa kasuwancin da suke yi. To idan mutum ya wannan, to in Allah da zai zama ya samar da wani bayani mai kama hankali kuma mai ƙarfi. Amma kuma ba bayani ba ne kawai wanda mutum zai je shi kawai da kwakwalwansa, a'a, kwakwalwan za ka haɗa ko za ki haɗa da kuma abin da kika karanta, sai ki haɗa su, sai ki samar da wani abin da babu wanda ya taɓa rubutawa sai ki. Kar ku manta wajen bayani akan abubuwan da gwamnatin Birtaniya ta fi ba muhimmanci a alakanta da Najeriya da kuma irin shirye-shiryen da take yi domin ganin cewa ta cimma waɗannan burika da take da su ta hanyar yin haɗaka da Najeriya, ku yi rubutun a cikin sakin layi mai zaman kansa. Wajen yin bayani akan jami'ar ku, me yasa kuka zaɓe ta, darajar ta da kuma irin jeren giyan da take ɗauka, ko kuma in ce matakin ta ɗauka a jeren giya na jami'o'in duniya, da kuma irin abubuwa da take da su na kayan aiki wanda zai taimake ku wajen samun ilimin da za ku zo ku cimma waɗannan muradun, shi ma ku saki layi ku yi bayaninsa. An fi so ma ku yi bayaninsa, ku fi mayar da hankali wajen yin wayannan bayanan, domin kusan tambayan an yi ne don wannan abun. Don haka sai ku mayar da hankali wajen yin bayani mai kama hankali a wannan. Bayan nan kuma sakin layi da za ku kare shi ne ku saki layi na musamman wanda za ku yi bayani akan abin da kuke so ku cimma wata 2 zuwa wata 6 daga dawowanku, wanda yake da sauƙin aiwatarwa, wanda zai kama hankali, wanda za a ga cewa eh, lalle wannan abu ne wanda zai iya yiwuwa. Duk wanda ya je masters degree a ƙasan UK ya dawo Najeriya, wannan cikin sauƙi an san cewa zai yi wuya wani abu yana shi aiwatar da irin wannan abun. To ku tuna da yin haka, yin sakin layi da saita rubutun yadda ya kamata yana da amfani. Abu ne wanda za a iya. Ina fatan za a bi wannan tsarin domin rubuta essay wanda zai kama hankalin nan Chevening domin a samu wannan scholarship din. Da fatan Allah ya ba da sa'a. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon nawa, ku danna min subscribe kamar yadda za ku gani a kan wayoyinku. Sa'annan kuma za ku iya bi na a sauran shafuka na na sada zumunta da nake gabatar da bidiyoyi kamar wannan, inda nake sharhi akan hanyoyin da ake bi domin samun guraben karatu da tallafi a jami'o'i mafiya tasiri a Turai da Amurka. Ina amfani da shafin Facebook, YouTube, Instagram, Threads, TikTok da kuma Twitter. Sai na ganku, na gode. Sunana Mustapha Sa'id, mai gabatar da sharhi akan hanyoyin da ake bi domin samun guraben karatu a ƙasashen Turai da Amurka.